DHL Hausa News. DHL Hausa News.
Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL. Kamar yadda kuka gani, rikici ya barke a Najeriya dangane da canjin kuɗi da Buhari ya kawo da gwamnan banki. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo, rikici ya barke a cikin ƙasar mu Najeriya dangane da canjin kuɗi sabi da yake gobe aka ce deadline ɗin da za a daina wannan karɓan kuɗi. To mutane suna nan ana ta ƙone-ƙone, ana ta hayaniya dangane da wannan canjin kuɗi wanda Muhammadu Buhari da shi gwamnan banki Emefiele ya ba da wa'adin cewa a gobe-gobe za a daina karɓan tsofin kuɗi, wanda kotu kuma ta dakatar da haka, amma shugaban ƙasa ya yi biris da wannan magana. So mutane sun fito suna ta zanga-zanga akan tsofin kuɗin nan, cewa ina aka taɓa canjin kuɗi ya haka, a baka wata 3 kacal a ce sai ka canja kuɗi. To shi yasa mutane suke yin bore a ƙasar mu Najeriya, wadda ba a son irin wannan rikici. Abin da ake gudu dai gashi nan ya soma faruwa. To mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News, domin ka ga yadda rikici ya barke a Najeriya, especially kudancin Najeriya. Wai shin cewa dole sai an canja kuɗaɗen nan sabi da kake gani, ko kuma a bar mana namu? Mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka. Sannan kuma yadda ake canja kuɗi, kowa dai ya sani a duk duniya a hankali ake zara kuɗi. Idan tsoho ya shiga banki, to ba zai fito ba, sai dai sabo ya fito. To ga dai rikici a ƙasar mu Najeriya. Tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya kamar Goodluck Ebele Jonathan da shi Abdulsalam Abubakar da Babangida sun yi tattaki sun samu General Muhammadu Buhari, wato shugaban ƙasa, akan cewa ya sassauta wa talakawa akan wannan ƙudurin nasa, sannan kuma ya ɗaga kwanakin wa'adin da za a riƙa a daina karɓan wannan tsofaffin kuɗaɗe. Amma Muhammadu Buhari ya yi biris a kan shi. Mu kuma abin da muke sauraro cewa su shugabannin ƙasa, tsofin shugabannin ƙasa su Babangida da Goodluck Ebele Jonathan, sun yi masa magana akan cewa wai me yasa shi duk mulki in zai yi baya da wani abu buri illa akan kuɗi. Idan za ku iya tuna mulkinsa na 1984, haka ya riƙa canja kuɗi, abu kaɗan ya ce ya canja kuɗi, abu kaɗan ya canja kuɗi. A kasa gane wani dalili ne yake sa yake ta wannan canjin kuɗi. Shin Muhammadu Buhari kuɗi ne ya dame shi kawai? Canjin kuɗi shine matsalar Najeriya? To gashi nan dai Muhammadu Buhari sai ba da wa'adin kwana wadda ba zai ishi mutane ba, sannan kuma ya kakara wa mutane cewa dole sai an canja kuɗi. To ga abin da ake gudu yana faruwa, rikici ya fara barkewa a ƙasar mu Najeriya, mutane suna ta bore. Sannan duk wanda ya ce ba zai karɓi tsohon kuɗi ba, mutane suna hawa kansa, in mai tireda ne su fasa shagonsa. Na a duk lokacin da aka yi wa Muhammadu Buhari dangane tambaya dangane da canjin kuɗin nan, sai ya danganta da cewa Emefiele, shi gwamnan banki, shi ya ba da shawarar a canja wannan kuɗi. Sannan kuma lokacin da EFCC, ko in ce DSS, suka nemi Emefiele, ya ƙi je, ya gudu, ya ƙi ya ziyarci wannan kira da suka masa, ya gudu. Sannan suka ƙara yi ma Buhari tambaya akan cewa Emefiele ne yake shugabancin ƙasar nan koko shi da kansa Baba Buhari? To mu mun kasa ganewa ta ya za a yi gwamnan banki ya yi kane kane ya shigo cikin harkar gwamnati ya riƙa ba da shawara ko kuma ya ba da umarni, don wannan abun ya fi ƙarfin umarni, ya ba da abu ya tilasta cewa haka za a yi. Tunda daga an taɓi Muhammadu Buhari sai ya ce Emefiele ne yake sa. To ga rikici nan yana barkewa a ƙasar mu Najeriya akan wannan dalili. Ya kamata shugaban ƙasa ya saurara, tunda mulki yake wa jama'a, kamar yadda ya alkawari cewa zai wa mutane adalci, ba wai ya haɗa tashin hankali ba. Sauraro, ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka domin ganin full video yadda rikici ya barke, yadda mutane suke ta kone-kone da zanga-zanga. Ka biyo mu a wannan channel mai albarka. Idan farkon zuwanka ne wannan channel mai albarka, wato Hausa DHL, ya kamata ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, sannan ka gaya mana ra'ayinka dangane da wannan canjin kuɗi da kuma rikici da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Mai sauraro, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun sahihan labarai daga wannan channel mai albarka. Kada ku manta da sunan Wannan tasha tamu DHL Hausa News, wato tasha mai kawo muku sahihan labarai wadda mu ba ma yin kwanmu sai da zakara. Ku biyo mu ku sha labari, sahihan labarai. Mu ne naku Dr. Bika.